Rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar ganin wannan yammaci. Muna fata Allah ya karɓi ibadun mu, ya gafarta mana kurakuran mu. Kamar yadda aka saba, tambaya ta farko, mai tambaya yana cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, addu'ar da kace idan mutum ya ga abin da ya bashi sha'awa, wadda ka ambata kwanan baya, to ita ce malam muke so ka nanata mana wannan addu'ar, ko kuma ka gaya mana littafin da za mu same ta."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanan baya mun ce idan ka ga mota da ta burge ka ko abin hawa da ya burge ka, akwai addu'ar da za ka yi. Addu'ar ita ce: Allahumma innal Aisha aishul akhirah. Allahumma innal Aisha aishul akhirah. Za ka samu wannan cikin Kitabul Azkar na Imamun Nawawi, na mujalladi guda insha Allah.
To alhamdulillah. Tambaya ta gaba shine mai tambaya yana cewa: "Malam, kamar lido, word da sauransu, irin su game da sauransu, idan an sa kuɗi ne yake zama caca, ko kuma ma haka yin su kawai mutum ya yi haka nan ba caca ba ne?"
Idan an sa kuɗi dama ba tantama wannan caca ne kuma haramun ne. Allah ya haɗa shi da giya a aya ɗaya, da gunki ma da duba. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To sai idan ba kuɗi, gam ne kawai ana yi don nishaɗi ko don kashe lokaci kuma ba sa kuɗi ba, to gaskiya a nan babu haramci, amma akwai karhanci. Domin addinin Musulunci bai yarda da abin da zai bata ma lokaci, ya cinye ma lokaci a banza, ko abin da zai jawo maka gaba da ɗan uwanka, ka kyamace shi a cikin zuciyarka, ko abin da zai jawo muku faɗa, addinin Musulunci baya so. Saboda haka malamai suka ce makaruhi ne idan ba kuɗi, amma idan an sa kuɗi haramun ne. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin tambayoyin kenan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا الصالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أيها musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina da shekara 1443. Allah madaukin sarki ya sake nufanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar da muka saba. Fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ɗora mu kan daidai. Yau da yardan Allah a cikin Suratun Nisa za mu shiga sabon topic, shine birrul walidaini, da'a ga iyaye guda biyu, biyayya ga iyaye guda biyu, matsayin iyaye a musulunci, matsayin kuma a saba musu ko kuma haɗarin a saba musu cikin addinin musulunci. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya hukunta, ya yi umarni, al'amurin mu'akkad, cewar ba za ka bautata wa kowa ba sai shi. Wannan umarni ne mai ƙarfi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya hukunta cewar ba za ka bautata wa kowa ba sai shi. Duk abin da ake ce masa bauta, ba za ka yi wa kowa ba sai shi. Kenan shi Allah madaukin sarki, daga cikin sharuɗan karɓan ibadarka, bautarka, ya zanto ka yi ta tsantsa domin shi kaɗai. Ba za ka kai wa wani kai wa wani ba, ba za ka haɗa shi da wani wajen yi ba. Tsantsa kawai nashi ne, shi kaɗai shi zai karɓa.
In ba haka ba, za ka zo gobe kiyama ba za ka ga komai ba na ibadanka. Ma wannan shi yasa da yawa daga cikin bayin Allah na ƙwarai magabata, to suna da wa'yansu ayyukan da ake kira khabayal amal. Khabayal amal, wato wa'yansu ibadu ne na ɓoye, ayyuka na ɓoye. Kowa yana iya ƙoƙarinsa ya ga cewa yana da khabaya al'amal, ayyuka na ɓoye wanda babu wanda zai musharaka da Allah cikin wannan aiki. Daga cikin magabata akwai masu tashin dare su yi kiyamun laili, suna tare da matansu a cikin ɗaki, amma wallahi matan ba su sani ba. Su yi wata da watanni suna kiyamun laili, matansu ma ba su sani ba. Saboda me? Saboda zai dan ɓoye waɗansu ayyuka wanda yake da garantin cewa insha Allah gobe kiyama waɗannan tsantsa ne kawai na Allah, ba rabin kowa a ciki. Kuma musulmi abin da ya kamace shi kenan, kana ta ayyuka, to zai kyautatu ƙwarai da gaske cikin ayyukanka, ko ya zanto azumi ne, ko ya zanto sallah ta nafila, ko salatu duha, ko waɗansu abubuwa abin salloli na nafilfili, ko sadaka. Ka ɓoye waɗansu, ka daure, ka san rai yana son sai an sani. Ka daure ka ɓoye waɗansu wanda babu mai sanin su daga kai sai Allah madaukin sarki. Ai shi yasa aka ce daga cikin mutane bakwai da za su kasance ƙarƙashin inuwar Allah subhanahu wataala ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arashinsa, akwai rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Hannun hagu ma bai san abin da dama ya bayar ba. Kai karan kanka ma wani ɓangaren jikinka bai sani ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Wannan yafi. Zakka an ka bayar da yake wajiba ce, wannan ka bayar ko da a bayyane ba damuwa, amma ainihin sadaka to an fi son ka ɓoye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ce Ubangijinka ya hukunta cewar kakka bautata kowa sai shi kadai. Wa bil walidaini ihsana. Sannan har ila yau ya hukunta, ya yi umarni a kyautatawa iyaye guda biyu, a kyautatawa iyaye guda biyu. Wannan a gurin Allah ba ƙaramin abu ne ba, kuma shi yasa ya gwama shi da ibadarsa. Kuma ba a nan kawai ba, cikin Alkur'ani mai girma gurare da dama Allah madaukin sarki in ya ce ku bautata mun, sai ce ku kyautata wa iyaye. Ku bautata mun, sai ce ku kyautata wa iyaye. Kaga nan gurin ɗaya kenan ko? Idan ka je cikin Suratul Baqara, wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana.
إلا الله
A cikin Suratul Nisa, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. A wasu guraren kuma wasiyya yake musamman akan iyaye, lallai lallai iyaye, iyaye, iyaye. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahnan, hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bi ankabut. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها. أحقاف. To haka Ubangiji Allah subhanahu wataala yake wasici ga bayinsa cewar lallai lallai a kyautatawa iyaye. Sabawa iyaye iya daga cikin manya-manyan kaba'irai, kaba'irai manya-manya, daga shirka sai shi. Baba ya ce je kasuwa ka siyo min kaza, ka ce baba ba zan je ba.
To daga shirka sai wannan laifin, sai wannan laifin. Hadith ya inganta cikin Sahihul Bukhari. Abubakar na Siddiq radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ayyu dhanbi akbar? Wanda laifi ne ya girma, ya fi girma? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-ishraku billah, shirka da Allah. Qultu thumma ay? Sai na ce, to sannan kuma sai me? Sai ce: uququl walidayni, ce sabawa iyaye guda biyu. Kuma shi yasa aka ce kakka zagi uban wani, ko da kana girmama ubanka, kar ka zagi uban wani. Idan ka zagi uban wani, ka zagi naka, domin ka yi sanadiyar wani ya zagi naka. Zagin uba baya cikin musulunci, zagin uwa baya cikin musulunci. Mu kuma al'adarmu tana ƙarfafa abu kaɗan kaza kazan ubanka, abu kaɗan kaza kaza uwarka. To wannan al'ada ce banza, mummuna sosai, kuma duk yara sun koya. Hadith ya inganta daga Abdullahi ibn Amr. Hadith yana na cikin Sunan Abi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: inna min akbaril kaba'iri an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin manya-manyan kaba'irai mutum ya tsinewa iyayensa guda biyu. Shi sahabbai suka yi mamaki, in ba mahaukaci ba akwai mutumin da zai kalli fuskar uban shi ya ce Allah ya tsine maka? Sai suka ce: wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi? Ya mutum zai tsine wa iyayensa guda biyu? Sai manzo Allah ya ce: yasubbu ar-rajulu abar rajuli fa yasubbu abahu wa ummuhu. Yasubbu ar-rajulu abar rajul, mutum zai zagi uban wani, shi wannan kuma sai ya zagi ubansa da uwarsa. Anan ya tsine wa iyayensa guda biyu, shi bai sani. Babu abin da mutum zai yi ya biya haƙƙinsu. Akwai wasu in sun yi kuɗi, sun je sun gina wa mahaifinsu gida, sun saya masa mota, an ba shi duk abin da yake so, sai su ga wai sun gama biyan shi haƙƙin shi ko kaɗan. Saboda haka komai na magana za su iya kwaɓa masa. Abdullahi bin Umar wata rana yana ɗawafi a jikin Kaba, sai ya karo da wani bawan Allah yana goyi da mahaifiyarsa ta tsufa, yana ɗawafi da ita a jikin Ka'aba. Kaga mu ba za mu iya ba ko? Yana da wahala ba. Mu ba za mu iya ba. Ka san me yasa mu ba za mu iya ba? Abu na farko, muna da kunya. To shi wancan bai da kunya ne? Yana da kunya, ya ma fi ka kunya. Kunyar tamu ta banza ce. Kai mutum baya son ma a gan shi da mahaifiyar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi alazim, Laraba da muka zauna da su a can, alfahari mutum yake ka gan shi da mahaifiyarsa ko mahaifin shi, ka ga ya riƙe shi, ya sumbaci goshinsa, ya sumbaci kafarsa, ya sumbaci kafarta, ya rungume ta. Me abin kunya ciki? Ita ce ta haife ka, ba wani abin kunya. Shi wannan bawan Allah ya ɗauki tsohuwarsa mahaifiyarsa, ya goye ta a bayansa, yana ɗawafi a cikin Ka'aba da ita. Suka gaisa da Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Sai Abdullahi bin Umar ya ce, wace ce wannan? Sai ce, wannan mahaifiyata ce. Haka ne goyo ta tun daga ƙauyenmu har zuwa nan gurin, kuma gashi cikin turmin tsitsi ina ɗawafi da ita. Ba ka ganin, Abdullahi bin Umar, na biya ta haƙƙinta? Yanzu wannan abin da nake ai ina ganin alhamdulillah, wahalar da ta yi a kaina ai na gama biyanta. Sai Abdullahi Ibn Umar ya ce, wala bi zufra, Wala bi zufra, ko da ɗaya daga cikin naƙudan da ta yi kafin ta haife ka, wallahi baka biya ta ba. Ai Allah ya gama magana da ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Wata 9 tana ɗauke da kai cikin cikinta, tana cin abinci, zaka wawe ki abincin. Jama'a, ko kusan da haka? Duk abincin da ta ci, sai ɗan cikin jinjirin sai ya wawe ki abincin. Ita tana cin abinci, shi yana can yana cinyewa. In ta sha wani abu, ya shanye. In za ta tashi da ƙyar, in za ta zauna da ƙyar, in ta kwanta za ta yi bacci, ba ta iya juyawa ta yi bacci, sai nishi sama-sama. Wata 9 a kawo mata abincin da ya fi daɗi a duniya, ba za ta iya ci ba, tana ci sai ta yi amai. Wallahi akwai matar da na sani, ita in tana ciki, in tana da ciki, abincinta kawai shine ƙasa. Abin da take sha'awa ta ci ƙasa, ga tana bin bango bango tana ɓarewa tana cinye. Duk kai ka jawo, ai ba lafiya ba ne. Sannan in za ta haihu, da sarki, ina ma Allah zai sa maza su haihu ko da su ɗaɗɗe ne a rayuwarsu su gini. Wallahi al'azim. A Jud na taɓa haɗuwa da wata mata haka, ta ce mu ba ma ganewa wannan lamari da Allah zai jarabce mu kowa ya haihu sau ɗaya. Wallahi za mu gane abin yake. Mutuwa ce kawai. Duk matar da za ta haihu, yawanci kawai su sun kudurci kawai to lokacin mutuwa ya zo kawai, bayani ne ba a yi. An tsallake, an tsallake, an haife ka, ba gama ba fa. A wannan lokacin da aka haife ka, watakila hawan jininta ya tashi, ko da ba ta da hawan jini, mace mai ciki yawanci jininta yana tashi, in ta haihu yana tashi. Sannan in ta zo bacci da daddare, to lokacin da kai baka bacci, kasan jirajirai sai su wuni tun safe har dare suna bacci abinsu, suna bacci abinsu, ba sa farkawa sai lokacin da za su sha mama kawai. Sai ta zo ta su kwanta, to lokacin da shi zai farka ya yi ta kuka, yana kowa sakewa a gidan har sai gari ya waye. Duk wannan ta shanye, kai mata fitsari a jiki, kashi a jiki. Hakan nan za ta ci gaba da reno har shekara 2. Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Ɗawainiyar ba ta karewa har sai ka girma. Sannan ka ce kawai don ka gina gida ka sa ta ciki ka biya? Ba ka biya ba. Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadithi, ya ce wallahi ba zai iya biyan uba ko uwa haƙƙinsu ba har sai ka samu ɗaya daga cikinsu bawa ko kuyanga, ka saye su ka ‘yanta su, shine ka biya su haƙƙinsu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. A kyautata iyaye guda biyu. Kuma wallahi idan iyayenka guda biyu suna raye, kai sa'a suna raye. Da yawa su sun rasa, to wayansu Allah ya musu wannan gata, nasu na raye har yanzu. To kasancewa ƙofar aljanna ce kusa da kai. Babanka na raye, to ƙofar aljannan ka na buɗe, ko yana nan, in ka gada maka buɗe ka shiga aljannar ka ce kurkusa da kai. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hawan mimbarinsa mai matakala uku, ya ɗora kafa na farko sai ce amin, na biyu sai ce amin, na uku sai ce amin. Sahabbai suka yi mamaki, ba mu ga kowa ba, kai kadai kana amsa amin amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ne mala'ika Jibrilu ya zo min yayi addu'a akan mutane uku. Ce ragma an fi mri'in adraka ramadana wa lam yughfar la.
Tir ga mutumin da ya riski watan Ramadan bai aikata ayyukan alkhairin da za a gafarta mai zunubansa ba. Sai na ce amin. Ragma an fi mir'in adraka abawaihi wa lam yudkhilahu aljanna. Tir ga mutumin da ya riski iyayensa guda biyu bai kyautata musu ta yadda za su yi sanadiyar shigansa aljanna ba. Sai ne ce amin. Kenan kofofin aljannan ka ne kurkusa da kai. Na ƙarshe ce ragma an fi mri'in dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Tir ga mutumin da aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mai salati ba. Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Wataƙil ɗaya daga cikinsu ko su biyu duka za su manyanta su kai shekarun girma kana raye. A lokacin za ka ga abubuwan kyama daga gare su. Wataƙila in zai magana ka ga yawuna zuba, to kai ya kamata ka ɗau hankacif kana sharewa. Wataƙila ya ɓata kayansa da fitsari ko da bayan gida, kai ya kamata ka kwashe ka je ka wanke ka kawo. Kuma kana tare da su, Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kakkace da su tir tir, ba a so. Ballantana abin da yake sama da tir. Haga hada min at-tanbih bil adna ala al-a'la. Na an ce wani ne ya taba zuwa sai ya daki mahaifinsa, sai ya daki mahaifinsa, sai aka ja mishi wannan aya. Allah ya ce wala taqul lahumu uff, sai ce ai ni ban ce uff ba, ni duka ne. To haga wannan rashin fahimta, rashin basira ne. Hada min at-tanbih bil adna ala al-a'la. Kenan tunda an ce maka fala taqul lahumu uff, adna kalimatu zajri taqulu liwalidayka, ba za ka yi zagi ba, ba za ka ɓata rai ba, ba za ka ɗaga murya ba, ba za ka yi tsawa ba, ballantana duka. Wala tanharhuma, ba za ka yi musu tsawa ba. Wa qul lahuma qawlan karima, kai musu magana mai daraja, magana ta girmamawa, magana ta girmamawa. Kullum ka zo gurin mahaifinka, ya baba mai kike buƙata? Zan fita yanzu, mai za a kawo ma? A kawo ma ayaba ne? A kawo ma apple ne? A kawo ma menene? Baba mai kike so ama? Kullum maganar ka kenan. Wakhfid lahuma.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah ya ce wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Allah ya ce ka sassauta musu fiffiken tausayawa, ka sassauta musu fiffiken tausayawa minar rahmati, daga tausayi. Mutum bai da fiffike, mutum hannaye yake da shi da kafaɗa, bai da fiffike. Wa yake da fiffike? Tsuntsaye. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Amma malaman musulunci, malaman balaga sun ce hadhihi isti'aratun makniya, sun ce wannan isti'ara ce makniya, domin an kwatanta mutum ne a nan da me? Da tsuntsu. Bi jami'i wata siffa bainahuma. Tsuntsu, ko in buga musu misali da kaza, dangin tsuntsu ne. Yanzu kamar misali yadda aka yi ruwan saman nan, idan ka ga kaza a waje tare da 'ya'yanta, za a yi ruwan sama kuma ba inda za ta ɓuya da 'ya'yanta, me take yi? Sai ta saukar da wannan fifike guda biyu, sai ta ɓoye su a ciki. Ita ruwa yadda ke ta kai yadda ki 'ya'ya. Wakhfid lahuma janaha dhul min ar-rahma, daga tausayi.
Wannan yana ba da ma'ana biyu. Ma'ana na farko, ka tausasa musu. Ma'ana na biyu, ka yi sauƙin kai. Ko da kai ne shugaban ƙasa, ko da kai ne gwamnan garinku, gwamnan ka bai da wani tasiri a gabansu. Kasan akwai mutanen da Allah yake karrama su da matsayi. To sai mutum ya zaci in ya je waje ana masa salute, ana masa kaza, ana masa kaza, in ya dawo gida mawai haka ne. Ha, wayannan sun wanke kashinka, sun wanke fitsarinka. Batun ka ce kana son a baka daraja a gurin bai taso ba, kai da zaka bayar. Bai jima ma da na ga clip ɗin wani bawan Allah, soja ne, ina jin Balarabe ne, ya dawo, ya daɗe bai dawo daga gida ba. Yana dawowa da gudu, da ya ga mahaifiyarsa, da gudu ya je tsaya a gabanta, sai da ya salute tukunna, ya yi attention ya yi mata, sannan sai ya sauka a hankali, sai ya sumbaci kafarta. Ta koma matsayinka haka ake so kai. Kasan mun baƙaƙe muna da wata irin zuciya haka, ba taushi ko kaɗan. Ka riƙe hannun mahaifiyarka kana ɗan mata wasa, tana jin daɗin haka, kana nuna mata ƙauna ne. To wai shikenan, kana tare da mahaifiyarka, in ka ga abokinka kawai sai ka ja baya, ka ɗan nuna kamar ai ba tare kuke ba. Ta ce zo ka ɗauke ni cikin mota mu tafi asibiti, kana jin kunya, wai za a ce matarka ce a mota, ko za a ce ga mahaifiyarsa, ga mahaifiyarsa. Wani ma tsoro yake ji wai a ga yanayin mahaifinsa ko mahaifiyarsa, wai don ya tsufa. To ba zai tsufa ba? Zai tsufa, kai ma za ka tsufa. Idan akwai wani aibin da baka son a gani, Allah ne ya kawo wannan aibin. Idan haƙoran da suka zube shi yayi, Allah ne ya ce thumma radadnahu asfala safilin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ahsani taqwim, mafi kyan halitta Allah ya kowa. Haƙora sun cika, ido gashi nan garau, komai lafiya. To kana tafiya a hankali duka suna zubewa. Idon zai fito ya daina gani a hankali, kunne ya daina ji a hankali, haƙora duka su zube a hankali. Wannan makoman kowa ne, kuma ba wanda ya isa ya tsallake sai wanda ya mutu, sai wanda ya mutu. Ba wani abin kunya a ciki. Kai alfahari da su ko ne irin yanayi suke. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kullum kana musu fatan alkhairi, kana musu addu'a. Suna raye addu'a, sun mutu addu'a. Haka ake buƙata ɗa ya kasance tare da mahaifinsa ko mahaifinsa. Wa qul, ka ce, rabbi, ya mahalicci na, irhamhuma, ka ji kansu da rahama, kama rabbayani saghira, kama yadda suka rene ni ina ƙarami. Idan suna raye, idan marasa lafiya ne, kai musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Idan suna raye, idan 'yan bidi'a ne, kai musu addu'a Allah ya dawo da su kan sunna. Idan suna raye ba su da addini, kai addu'a Allah ya dawo da su cikin addini, Allah ya kyautata ƙarshen su, su mutu kana murnar mutuwarsu. Idan ba musulmi ba ne, kai ta addu'a Ubangiji Allah ya dawo da su cikin musulunci. Idan kuma suka bar duniya, har ka mutu ba za ka daina addu'arsu ba. Yawa da yawa wani sai ka ji, a ni tun ina ƙaramin mahaifina ya rasu, ai mahaifina mutuwarsa ai yanzu ya kai shekara 20 da wani abu, shikenan shi ya manta. Har ka mutu ba za ka daina addu'ar mahaifinka ba. Allah ka gafarta musu, ya Allah ka kyautata makwancinsu, ya Allah ka haskaka kabarinsu, ya Allah ka gafarta musu kurakuransu. Wallahi alazim, wannan addu'ar tana isa gare su. Suna cikin kabari suna ganin haske na ta shigowa kawai, a sai ɗa na gari suka bari a duniya. In kai musu haka kawa kanka, domin kamata duino tudan, kai ma kana da 'ya'ya da jikoki, in kai mutu haka za su yi maka. An ba kai ba, ba za maka ba.
Dan ƙara kaɗan.
ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah Ubangijinku shine mafi sanin abin da yake cikin rayukanku. Abin da kake rayawa a cikin zuciyarka, Allah ya fi ka saninsa, shi ne mafi sani. Me yasa aka kawo wannan bayan magana akan iyaye ko kyautatawa iyaye? Wataƙila mutum iyayensa ba su kyauta masa ba ko sun munana masa, don su ma 'yan adam ne. Akwai iyayen da suke kurakurai da yawa, na sha ba da misalansu. Iyaye abin nan, iyaye sun san irin matsayin da Allah ya ba su cikin addini, sai su yi amfani da wannan matsayin su hau kan 'ya'yansu suna gallaza musu. Ta irin wannan iyayen ba a son su masu yi haka. Amma idan har iyayenka ba su kyautata maka ba, sun munana maka, ba za ka rama ba. Jama'a, ba a rama ba. Yawa, ko ka yi 'ya'ya biyar, ka zo sai mahaifinka ran shi ya ɓaci, kawai sai gaura maka mari, ya za ka yi? Wallahi sauƙin kai za ka yi. Sai baba na tuba, ba zan ƙara ba. Wallahi alazim, ai mutum ka girma a gabansu bai taso ba. Ka yi mata biyu, 'ya'yanka sun kai 10, ka zo kawai sai ya samu ɓacin rai, kawai sai gaura maka mari. Sai baba ka yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba. Haka ake so, ba rama. Kuma ko kuɗinka ya taɓa, ya yi sata? In ya ƙwace fa, ya yi zalunci? Wallahi haƙƙin shi ne, haƙƙin shi ne. Ya ga dama ya je ya ɗauki ATM card ɗinka, ya shiga account ɗinka, ya zare 100,000, zai ce na cire 100,000 za a ce fani a gida. Ta ce yawa baba, Allah na gode. Wallahi haka yake. Wannan fa ba wai batun almara bane fa, haka yake addini. Wani bawan Allah ya yi ƙaran mahaifinsa a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙwace mai kuɗi ne, ɗan shi ne sai ya ƙwace mai kuɗi. Shi ɗan yana ganin uban shi ya yi zalunci, saboda haka zai yi ƙararsa a kotu. Sai ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ya ga adalci sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ƙwace ma kuɗin ka? Ya ce eh. Je ka kira babanka. Sai je kira shi. Uban na zuwa, ɗanka na ƙarar ka, ka cinye mai kuɗi. Ya ce eh, na karɓa, an wa iyayensa cefane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cikuma ɗan, ya girgiza shi, ya ce anta wa maluka li abika, da kai da kuɗinka duka na ubanka ne. Me zaka ce? Inda zalunci na aida an ƙwace masa ko? Da kai da kuɗinka na ubanka ne, anta wa maluka li abik. Ta saboda haka ko da iyaye za su muna nawa mutum wani lokaci, ya zanto ka samu damuwa a cikin ranka akan iyayenka, to Allah ba zai kama ka da wannan ba. Shi na Allah ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Wannan damuwar da kuka samu akan iyaye, Allah shi ya fi sani. Ba ka san shi, ka tsane shi a cikin zuciyarka dan ya musguna maka. Allah ya ce in takunu salihina, idan za ku tuba ku zanto mutane na ƙwarai, fa innahu, lallai shi Allah, kana lil awwabina ghafura, mai yawan gafara ne ga masu tuba. Wannan damuwar da ka samu ma akan mahaifinka, wannan yana nuna cewa bai kamata ka samu ba. Shi ma wani dan ƙaramin laifi ne, in ba dan wani hadisi ya ce ba a kama mutum da abin da yake cikin zuciyarsa bai aiwatar da shi ba. Inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi nafsaha ma lam ta'mal. Haka manzo Allah ya ce an yafe maka wannan, matuƙar baka furta ba, baka aiwatar ba, to Allah bai kama ka da wannan. To muna fatan Allah ya shiryar da mu zuwa ga Biyayya ga iyayenmu wanda suka rasu, Allah ya gafarta musu, mu ma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah ya sa duk wannan karatun da muke yi hujja ne a gare mu, ba hujja akan mu ba. Amfanin tafsirin kenan jama'a. Mu karanta, mu je mu tabbatar, mu aiwatar. Abin da ka ji ka tabbatar da shi, to wannan shine ka karu da karatun da ka ji. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.